Wannan tambayar mutum ne mai ƙaramin ƙarfi, sai aka masa aihuwa 'ya'ya biyu. Da aka masa aihuwa 'yan biyu, sai kuma ya yanka abu ɗaya, ma'ana dabba ɗaya. To yaya hukuncin a wannan yankan da ya yi? Idan a gurin shari'a ne ya yi, amma a gun mata ne bai yi ba. An fahimta yi? Saboda su za su ce kowanne sai an masa nasa ɗaya. An fahimta? Uku baka masa ba, kila su ce ɗayan shege ne, ɗayan wahe dai sun kakalo abin da za su ɓata maka rai, ka san yadda za ka nemo wani abin yankan dan naman su ya ƙara yawa. An fahimta yi? To amma mai ƙaramin ƙarfi ne ba shi da matsala, kawai yayi uzurinsa a tunda ya yanka ɗayan. Ai ana iya ƙyale yaran ma ba a yi musu yankan ba, babu komai. Ya samu da ya yanka ɗaya ma Allah ya rufa mar asiri. Wani ana mar aihuwar ma ƙwaya ɗaya ma wallahi yana rasawa. Kuma duba da halin da ƙasar mu take ciki, wallahi dole ne mutane da yawa su yi karatun ta nutsu a cikin rayuwa. Saboda yanzu ɗazu ina ga da Malam Suleiman muka je shan mai, man nan ana sai da shi 800 da wani abu ne. Yau sai ga man ya koma 1,000 babu naira 20, 980, kawai a ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda yanzu wannan injinan da kuke ga suna ba da man, ta inda ake control ɗinsu, suna control ɗinsu ne daga kamfanonin man da suke wannan ƙarƙashin branch ɗin. Kawai kai ma mai matsa mai kana zaton kana matsawa a 550 ko 700, sai dai idan mai siyan mai ya zo, in kai baka lura ba, ya ce maka, "Kai, ya man yau ya koma 900?" Ka ce 900 kuma kana waiwayawa, kai ma sai ka gani suna iya canza price ɗin man. Wallahi kai ma da kake matsawa baka sani ba, saboda yanzu abin ta hannunsu yake duka. Da ne kafin ilimin abin ko abin su masa wannan, su samu wannan ci gaban, suke iya idan sun kira waya suka faɗa, sai su shiga ta cikin injin da yake matsa man, sai su canja adadin kuɗin. To yanzu an riga an haɗe abin, shi ma da network yake aiki, kawai shikenan sai dai a matsa. Kuma wannan shine abin da ya kamata ma mu ƙara yin jan hankali a kai. Malamai masu addini su yi ƙoƙari su duba girman Allah, su san me suke yi. Kwanan da jiya ne ko ɗazu na ga wani abu da yake ban mamaki. Ɗazu ne, wai akwai wani malamin ɗan comedy yana ya zo, an turo shi nan a jihar mu, garin a jihar Yobe, an turo shi jihar mu, ya zo zai yi wa'azi, Alkali Zaria ko? Wai saboda a wajen wa'azi yana kiran sunayen jami'an gwamnati da manyan 'yan siyasa, sai ya kira sunanka, sai ya ce, "Wane ka ji," misali, sai ya ce, "Tinubu ka ji tsoron Allah." An gane? "Mai Mala Buni ka ji tsoron Allah." Yana kiransu. Wai wannan abin da yake yi, ƙungiyar Izala ta dakatar da shi da wa'azi. Kawai dan ka ce a ji tsoron Allah, kawai dan ka ce a ji tsoron Allah. To in ka kama sunan mutum ka ce masa, "Wane ka ji tsoron Allah," to me laifinka? Nasihar a ji tsoron Allah nan fa ita ce nasiha mafi girma wadda Annabi ya bar mana. In ka dawo cikin Suratu Shu'ara'i, za ka ji su Annabi Salihu, su Annabi Hudu, su Annabi Musa, su Annabi Ibrahim da sauran annabawan nan, za ka ji suna yawan maimaitawa al'ummansu, "Fattakullaha wa adi'un," ku ji tsoron Allah ku mun biyayya, ku mu ji tsoron Allah ku bi ni. A'a, to sai a ce dan ka ce wa jami'an gwamnati su ji tsoron Allah ka yi laifi? Ya kamata malamai su ji tsoron Allah, su dinga dubawa. Su fa addini suke jagoranta, musulunci suke jagoranta. Amma dan ya faɗi wannan har a ce wai Alƙali Zariya an dakatar da kai da wa'azi, shi kenan? Kaɗin ka ce wani ka ji tsoron Allah? To kun ga dai kenan idan ƙungiya za ta dakatar da shi dan ya kira sunan wani da wane da wane ya ce su ji tsoron Allah, to me kuke gani? Wayanda suka fi shi na can saman, anya za su iya? Tunda na ƙasa yayi an dakatar da shi.
Ai inna hazihi ta zikira ne ko?
Gaske.
Eh, an yi an tauna daga kansa na sama kasu yadda su ce Tinubu ya ji tsoron Allah, waye ya ji tsoron Allah, saboda shi Tinubun mai gidan shugaban Izala ne. Kun ga tsarin akwai gyara. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Na'am.